To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Farin Cikin Iyali. Shirin da ke tattauna zamantakewar iyali, wanda ni Abasiya Musa Adam tare da Malam Lawal Adam Ginyu ke gabatar muku da shi. A wancan satuttukan da suka gabata mun tattauna akan rashin illolin da rashin kulawa take haifarwa a zamantakewar iyali. A yau kuma da yardar Allah za mu ɗora akan illar da rashin biyayya kan haifar a zamantakewar iyali. Biyayya dai an san mace ce take yi, amma ban san hanyoyin da namiji zai shigo a ciki ba. Malam, aiwa masu kallo da sauraron musallama.
Masha Allah. Masu kalma da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, kamar yadda ne bayani, wannan satin za mu tattauna ne akan illar da rashin biyayya kan haifar a zamantakewar iyali.
Na'am. Haka.
Na ɗan yi bayani cewa mace ce take biyayya.
Kin ɗan yi shimfiɗa ba, eh.
Eh.
To, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, alhamdulillahi wa kafa, wala hawla wala quwwata illa billah. Hajiya Abasiya, biyayya ma'anarta ma mun yi ta'arifinta, wato definition na biyayya shine yi na yi, bari na bari.
Na'am. Na'am, kamar yadda manya yi na yi bari na bari.
Yauwa, shine biyayya.
Na'am.
Yi na yi, bari na bari.
Kuma dama manya ba sa buɗa mana.
Shikenan, ba sa buɗawa.
Sai dai a ce in ka je yi na yi bari na bari.
Wato shine ai wai kai biyayya.
Wata eh to wata ma in ka ce mata menene yi na yi bari na barin ba za ta gane ba.
Ba za ta gane ba. Eh.
Na'am.
Ana nufin umarni da hani yana hannunsa.
Na'am.
Shi a zamantakewa biyayya ta wajibi ta zahiri
Na'am.
mace ce take yi.
Na'am.
Amma akwai biyayyar da ba dole ba, biyayya ta maslaha ta ɓoye, to nan ma namiji yana yi.
Na'am. Na'am.
Biyayya ta zahiri ta wajibi na mace ce za ta yi, ita za ta bi, domin kullum wa ake bi? Na gaba ake bi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mata su ne jagorori. Ko Qur'ani bai faɗa ba, a ɗabi'a ta bil'adama ko ina a duniya namiji shine shugaba.
Na'am.
Zuwa akwai lokaci da mata suka jagoranci wasu dauloli a duniya, ya zama su ake bi a matsayin sarauta ko mulki.
Na'am.
Amma a kara zube, yadda Allah ya tsara dama daga ginin halitta da tunani da makamantansu, namiji shi ake ba wa shugabanci.
Na'am.
Ita mace to ita mai taimakawa shugabanci.
Na'am.
Yawwa. So automatically kenan a dunkule biyayya ta mace ce.
Na'am.
Biyayya ta mace ce a zahiri. In an ce a zahiri, a buɗe.
A buɗe, na'am.
Eh, domin namiji ba za a ce ka bi matarka ba, sai dai a ce ka kula da ita.
Bi matarka, eh. Na'am.
Yawwa, ka kula da ita, ka kyautata mata, ka tausaya mata, ka hidimta mata. Amma ba za a ce mata biyayya ba.
Na'am.
Amma ita kai tsaye za a ce ki bi mijinki, ki masa biyayya sau da ƙafa. So tuma kan ga ashe al'adance ma ko da a duniya ma dukkan wani kai har ƙwari da tsirrai yawanci namiji ne a gaba, mace take bi.
Na'am.
Eh, yawwa. To wannan biyayyar ƙashin baya ce ta zama.
Na'am.
Domin ma zama ba zai yiwu in ba biyayya ba. Eh, zama zamantakewa ba za a taɓa samun farin ciki ba, ba za a ji daɗi ba, babu nishaɗi idan babu biyayya.
Na'am.
Kai halittar ma mace da aka yi ta tana son ma ta ga ta bi.
Saboda rauni.
Haka Allah ya ta, tana son ta yi biyayya.
Na'am.
Haka Allah ya halicce ta da yanayin ta bi.
Na'am. Na'am.
Shi yasa in ba namiji kusa da ita sai ta ga ba ta da wanda za ta bi, ba ta da madogara, ba ta da wanda za ta jingina da shi. Eh, so da kaga ashe a tsarin psychology na tunani na falsafar ma rayuwa, ita kanta macen tana son ma ta ganta ga wanda yake ce mata yi na yi, bari na bari.
Na'am. Na'am.
Akwai matar da ta ƙi auren wani, ta ce saboda ba zai iya sarrafa ta ba. Da ya zo neman aurenta sai ta fuskanci duk inda ta yi nan yake yi.
Jani talau.
Yawa, lallai jari talau. Duk abin da ta ce shi ake.
Duk inda ta yi shi yake aikatawa. Na'am.
To da yake ita mai faɗin tunani ce, mai zurfi, ta ce kai, wannan ni ba irin wannan mijin nake so ba.
Na'am. Na'am.
Ta ce ni mijin da nake so wanda zai bani umarni, ya dakatar da ni, ya sa ni in yi.
Kuma sai an ba da umarnin za ka yi biyayya.
Yawwa, sai an baka umarni.
Na'am. Na'am.
Wanda zai ce min bari, wanda zai ce min yi, ta ce ni shi irin na fi jin daɗi ta samu ana ba ta umarni.
Mm. Na'am. Mm.
Duk da wata tana ganin kamar gwaninta ne in ta samu talalaban wanda duk abin da za ta yi sai dai sa ido, gani take ta yi nasara, amma babu riba a ciki.
Samu mijin da ya sa mata ido. Mm. Na'am.
Ita ribar rayuwa, har ma Bahaushe na cewa idan ba ka da iyaye to ka jira mai iyaye in an masa faɗa ka ɗauka.
Ka ɗauka, ka tsinci abin da aka mai. Na'am.
Yawwa, har ana cewa mutum bai da mafaɗi, rashin mafaɗi.
Mm.
Mutum yana wani abu ba wanda zai mafaɗa, shine rashin mafaɗi.
Na'am. Mm.
Me yasa kike ganin ana jin ciwo idan iyaye suka rasu? Saboda su kaɗai ne suke iya kirawo ka da daɗi ko ba daɗi su gaya ma gaskiya.
Na'am.
Komi girman ka, komi matsayin ka, komi mukamin ka, komi wadatarka.
Mm.
Iyaye suna iya kiran ka su ce ma bar kaza, yi kaza. Eh, to wannan in ka rasa, ga mai hankali ya yi asara a rayuwar shi.
Mm.
Mutum ya sami gibi a rayuwarsa in ya rasa wanda zai ce masa yi, bari, in ya rasa wanda zai ce masa ba kai daidai ba, gyara.
Yi, bari. Kuma kaga malam, wannan ya faro kaga tun daga gida daman mace ta san a hane ta ta yi ta da bari.
Mm.
Ka gani idan har ta samu tasowar akwai wani abu da zaka ga maza suna ƙi, zaka ji an ce 'yar mace ce.
Mm. Mm. Eh.
Idan yarinya a hannun mace ta taso ba wani namiji da yake kula da su ya tsawatar mata ya tsawatar wa uwar, saboda rauni da mace take da shi za ta iya barin ai wani abun shi kuma a gurin namiji wannan abun bai dace ba, sai ka ji ana 'yar mace ce.
Mm. Mm. Ba namiji. Mm. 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 Yawwa. Yes. Ba zai bari ba. Eh. Aikin san ita mace she sentimental.
Mm.
Wato tana aiki da sentiment, wato tana aiki da zuciya ne.
Mm. Na'am.
Shi ko namiji is objective, shi kuma yana aiki da ƙwaƙwalwa.
Da ƙwaƙwalwa.
Mm.
Na'am.
So wannan ya sa yana iya maza ya kirdadan abu ya tsawatar. Ita kuma mace dai abin da ya mata kawai shi za a yi.
Na'am. Na'am.
Shi sa ake cewa 'yar mace ce. Bi ma'ana ba ta samu kwaɓa ba, ba faɗa, ba tsawatarwa, ba kaza, ba kaza, ba kaza.
Mm. Mm. Na'am.
Amma ana samun mace mai kamar maza wacce yadda take kula da 'ya'ya namijin ma ba zai iya ba.
Mm. Na'am.
Yadda take tsawatarwa 'ya'ya namijin ma ba zai iya ba. Ana samun su amma tsalli tsalli ne.
Mm.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mu dawo kan maudu'in mu na biyayya.
Na'am.
Abin da ake so mace ta yi don samun farin ciki a gidan miji shine ki gamsar da mijinki ke mai biyayya ce.
Na'am.
Ki sa shi ya gamsu a ransa cewa kai, wannan yarinyar tana da biyayya. Wannan matar tawa tana da biyayya.
Mm.
Yadda ku ake gane haka shine akwai abin da hankali ya san shi. Daman wannan ma ba sai an ce miki ba bari, ba sai an ce miki bari ba. To wannan daman kina yin su duk abin da ya dace kina yi.
Mm.
Along the way kina yin wannan abun da suka dace din, sai kuma ya zo ya ce miki ke da Allah a yi min yi kaza. In dai bai saba da shari'a ba. To ki danna ranki ko zai miki ɗaci ko ba zai miki daɗi ba.
Na'am. Mm.
Ki kalli matsayinsa da ya ce ke cewa shari'a ce ta ba shi dama. Yauwa, sai ki danna ranki ki shine biyayya.
Na'am.
A gaya maka abin da ranka baya so amma bai saba da shari'a ba ka yi, shine cikar biyayya.
Mm. Na'am.
A hana ka abin da ranka yake so bai saba da shari'a ba ka hannu, shine cikar biyayya.
Mm. Na'am.
Yawwa, shine cikar biyayya.
Mm.
Eh, mace ba za ta kai cikakken mai biyayya ba sai ta kai wannan gaya ɗin.
Na'am.
Amma in dai kina biyayya a iya abin da ranki yake so, amma ba kya biyayya a kan abin da ranki baya, wato ranki baya so, to baki cika mai biyayya ba.
Mm.
Yawwa.
Saboda za ka ga mata da yawa akwai abin da suke ganin za a namiji ya isa ya sa su su yi.
Mm. Ya sa su su yi. Amma akwai abin da bai isa ba.
Akwai abin da za su bai isa ba.
Yawwa.
Kaga malam, fita unguwa nan akwai mata da yawa da za ka ga namiji fa bai isa ya hana ta in dai ta yi niyyar zuwa guri, bai isa ya ce ban yadda ki je ba, sai ya ta je.
Eh. Mm. Mm. Eh, eh, eh. Bai ta isa. Akwai wanda kuma da zai sa mata sharaɗi cewa in kika fita so nake ki ga dawo ƙarfe 2.
Akan samu matsaloli. Mm. Mm.
To wata cewa za su yi bai isa ba, ai sai ya gani.
Na'am.
Zai iya ce mata dawo 4 amma ba za ta dawo ƙila sai 10 na dare. Kin ga duk ba biyayya.
Mm.
Duka ba biyayya. Ke hatta abu mai sauƙi ya ce da Allah tashi ki maza maza ki ɓararraka min kaza in ci. Ta ce tabɗi na gaji wallahi. To rashin biyayya ne.
Mm.
Ƙarancin biyayya ne.
Na'am.
Ba za ki cika mai biyayya ba sai mijinki ya ce ai wannan yarinyar ko tsakar dare na ce ta tashi ta yi abu, za ta tashi ta yi. Kin cika. Kuma ko me ta ko tana son abu, idan na ce ta bar shi, za ta bar shi. Misali, ta samu saɓani da wasu akan kuɗi ko wani rashin jituwa, ya ce nawa ne kuɗin, ce ki ban musu, ta ce na bari.
Na bari, shikenan.
Cika biyayya ne.
Magana ta wuce.
Yawwa, yawwa. Cika biyayya ne.
Na'am.
Da ire-irensu. To haka wannan abin da kike yi, ki daina kallon shi kike yi wa, ke kike sai wa kanki martaba.
Na'am.
Na farko, ga lada wajen Ubangiji, kin yi biyayya.
Na'am.
Na biyu, za ki martaba wajen mijinki.
Na'am.
Domin duk duniya babu wanda yake son ya zauna da wanda ba zai ma biyayya ba, indai na ƙasan shi ne.
Na'am.
Ko ɗa, ko mata, ko ma'aikaci, ko hadimi, ko bawa, ko ma me, indai na ƙasanka, ko malami baya ba, wato ko ɗalibi da makamantansu, duk wanda yake saman su baya son ya ga wanda yake baya da biyayya a kusa da shi.
Na'am.
Ko ba zai taɓa ƙaunar shi ba.
Haka ne.
Kuma ba zai taɓa samun nutsuwa da shi, kuma ba zai taɓa farin ciki da shi ba.
Na'am.
Saboda wannan rashin biyayyar.
Na'am.
Eh.
Na'am, to malam, akwai guraren da ya dace a ce mace ba ta yi wa miji biyayya ba, ko kuma duk abin da ya umarce ka za ka yi?
Eh, shari'a ta Ita shari'a cewa ta yi innama ta'atu fil ma'ruf, ana yin biyayya ne abin da ya dace da shari'a.
Na'am. Na'am.
Don can kuma sai ce la ta'ata li makhluqin fil ma'siyatil khaliq. Ba a bin abin halitta, ba a biyayya ga kowa a cikin saba mahalicci.
Na'am.
Wurare, akwai wurare muhimmai a cikin aure wanda mace bai halatta ta yi wa mijinta biyayya a nan ba.
Na'am.
In ta yi ma ta saba Allah.
Na'am.
Yawwa. In ta yi ta saba Allah. Ala sabilin misal, daga ciki akwai matar da miji ya aure ta bata iya karatun sallah ba, bata iya alwala ba, bata iya wankan tsarki ba, bata iya komai na addini ba.
Na'am.
Fatihan nan ba za ta zo daidai ba. Sai Allah ya kimsa mata ko don zama da wasu ko alaƙa da wasu, ta ji cewa ya kamata ta yi karatu.
Ta koyo ilimi.
Ya ta koyi addininta, ta gyara shi.
Na'am.
Tunda a haka in tana yi tana bauta Allah ba daidai ba ne. To a lokacin za ta nemi izini na mijinta cewa malam, haƙƙi ne a kanka ka koyar da ni wannan addinin. In ya iya, yana iya cewa to ba damuwa, zan samu ki lokaci.
Na'am.
Ko da safe ko da yamma ko da daddare sai mu ringa karatu. Shikenan, ruwa ta sha. Sai ce ni ban iya ba ko kuma ni ba ni da lokaci. To sai a je step na gaba.
Na'am.
Shine to wa za ka ɗauko wanda za ta zo ta ringa koya a gida.
Koya min a gida.
Yawwa. In ya ce ni ba zan ɗauko ba ko ba ni da kuɗin da zan biya a koya miki, in ware ki ke kaɗai dai in ɗauko malami, ba ni da shi ko kuma ba zan ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai a je step na uku. Shine to sai ka ba ni izini in ringa zuwa makarantar mata. Ka nemi makarantar da ka aminta da ita. Ka kai ni ka yi min rajista don in je in koyi addini.
Na'am.
Sai ya ce ni ba zan kai ki ba. Ba kuma zan je in biya miki ba kuma ban yarda ki je ba. To a nan malamai suka ce ba za ta saurari maganarsa ba.
Na'am.
Domin in ba ta iya bauta Allah ba, ai lahirar ta ce gaba ɗaya a lalace.
Lalace, haka ne.
Yawwa.
Na'am.
Yau saboda haka ba a nan dukkan malamai sun tafi cewa lallai a nan za ta ce to gaskiya sai ta je ta koyi yadda za ta bauta Allah daidai.
Na'am.
Malamai suka ce shine ilimin da za ta iya alwala, ta iya tsarki, ta iya karatun sallah, ta iya sallar, ta iya komai da ya zama wajibi ta yi a addini na wankan tsarki da sauransu.
Na'am.
To wannan a nan za ta iya bijirewa kuma ba ta yi wa Allah laifi ba.
Na'am.
Ba ta yi Allah laifi ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wannan a nan kaga dai ba biyayya ta yi ba. To ba za ta, ba nan ba ta yi laifi ba.
Na'am.
Sannan abu na biyu, idan miji ya zo ya ce ki yi saɓo,
Na'am.
misali ya ce ba za ki yi sallah ba. Muna da commitment kai da Allah ba za ki yi wannan sallah ba. Sallar farilla fa, nafila dama yana iya hanawa.
Na'am.
Yana da iko ya ce ba za ki nafila ba yayi. Amma sai ya ce ba za ki yi sallah ba. To a nan ki ce masa wannan umarnin ya fi ƙarfinka.
Umarnin Ubangiji ne.
Yawwa.
Na'am.
Ko ya ce ba za ki azumin Ramadana ba.
Mm.
Ko ya ce zai ke miki da Ramadana, za ki ce a'a,
Na'am. Mm.
ba zai yiwu ba.
Na'am.
Ba nan ba zan maka biyayya ba.
Mm.
Duk abin da za ka yi ba zan maka biyayya ba. Saboda a lokacin Ramadana ne ka ɗau azumi, na ɗau azumi.
Mm.
Saboda haka ba za mu saɓa wa Allah ba.
Na'am.
Domin in haka ta faru, azumi 61 yana kan mutane.
Na'am.
Eh?
Mm.
Na ɗaya kenan.
Mm.
Na biyu kuma ko an yi 61 bai kai darajar wannan ɗayan da ba a yi ba.
Na'am.
Ko an yi Yawwa.
Saboda an riga an saɓa wa Ubangiji. Na'am.
To kin ga nan ma ba za a yi biyayya ba.
Mm.
Tana da kuɗi.
Na'am.
Kuɗinta ya kai zakka.
Mm.
Sai ya ce ba za ta fidda zakka ba.
Na'am.
To nan ma ba za ta yi ma biyayya ba.
Na'am. To malam, kafin mu ɗora a maganar zakkan nan, bari mu tafi hutun rabin lokaci.
Za ta ce zakka haƙƙin Allah ne.
To masu kallo da sauraron mu, kuna tare da shirin farin cikin iyali ne wanda ke zuwa muku daga nan tashar Muhasa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. To barkanmu da dawowa, kuna dai tare da shirin farin cikin iyali ne wanda ke zuwar muku daga nan tashar Muhasa. Kuma malam yana bayani akan abubuwan da bai kamata mace ta yi wa namiji biyayya ba a kansu.
Mm.
Yana kan maganar zakka. Malam, mu ɗora da ka inda muka tsaya.
Masha Allah.
Mm.
Muna maganar zakka ko?
Mm.
Mace ce mai kuɗi.
Na'am.
Kuɗinta ya kai zakka.
Mm.
Sai ta ce za ta fitar da zakka, sai mijinta ya ce ba za ta fitar ba.
Na'am.
To shi ma nan ba za ta yi masa biyayya ba.
Na'am.
Sannan akwai wasu abu lokuta mafiya hatsari.
Mm.
Kamar lokacin da mace take da al'ada, namiji ya zo ya ce zai kusance ta, zai saki labule da ita, to nan ma ba za ta yi masa biyayya ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Domin saɓon Allah ne.
Mm.
Eh, haramun ne.
Na'am.
Sannan akwai wanda yake zuwa a lokacin da mace tana da al'ada ya ce zai neme ta ta inda bai halatta ba.
Mm.
Hmm?
Na'am.
Yawwa. Akwai wanda suke da wannan.
Na'am.
Eh, sai ce tunda kina al'ada shi ya matsu, to bari ya neme ta ta inda bai kamata ba.
Na'am.
To a nan ma ba za ta yadda ba. Nan dukka wuraren nan no go area ne na Allah.
Mm. Na'am.
A nan laɗa'ata ba za a bi shi ba, ba za a yi wannan duk abin da ya zo da shi ko ma me shi.
Na'am.
Bai isa saboda abin da zaki zai ja miki fushin Ubangiji. Shi kuma bai isa ya kare ki daga wannan fushin ba.
Mm. Na'am.
Eh, tunda shi shine sila na fushin.
Mm. Mm.
Yawwa. To akwai wurare da 'yan dama waɗannan su ne fitattu wanda a wajen shari'a.
Na'am. Mm.
Haka ma kuma da zai zo ya haɗa wuta balbale ya ce ba an ce ki min biyar sau da ƙafa ba kuma ki rufe ido ki bini shiga wutan nan, to ba za ki shiga ba.
Mm. Shiga wutan nan. Mm. Na'am.
Domin la talqu bi aidikum ila tahluka. Kar ku jefa kanku a cikin halaka.
Mm.
Yawwa. Ko ana tafiya ni ba mijinki ba ne ina ƙaunarki, mota tana ki dira da Allah.
Mm.
Ai ba ki.
Mm. Ba zai yiwu ba.
So duk abin da zai sa ki cutu ko ki halaka ko kuma ki saɓa ma Ubangiji babban zunubi, to namiji bai isa ya sa ki ya sa mace ta yi ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Babu biyayya a nan.
Mm.
Amma in kika cire waɗannan, so ake ki masa biyayya sau da ƙafa.
Mm.
Fil manshad wal makarahi. Domin abin hadisi yake nuna cewa ana son mace ta yi wa namiji biyayyar da zai nemi sakin labule da ita yana kan raƙumi suna tare, to ta masa biyayya.
Mm. Mm. Na'am.
Amma shi fa sai in ba za su rikito ba. In za su rikito ba za ta yi ba domin halaka ce.
Mm. Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Na'am malam, kafin ka ɗora, akwai ɓangaren da za ka ga wasu mazan sun hana matansu ɓangaren zumunci daga ɓangaren danginsa zuwa nasa.
Mm. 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 Mm.
To ya mace ya kamata ta yi? Domin wata zaka ga ya raba ta gaba ɗaya da 'yan uwanta, ba ta shiga ba ta fita.
Mm. Mm.
Akwai wacce ita ba za a je mata ba ma ya hana, ita ba za ta je ba, ba za ta shigi nashi ba, ba za ta shiga nashi ba.
Mm. Mm. Mm.
Ya ya kamata ta yi?
To wannan a hannunta yake.
Na'am.
In tana ganin za ta iya haƙuri a haka, rayuwarta ta tafi haka, sai ta haƙura.
Na'am. Na'am.
Ba za a tuhume ta ba shari'a, amma bai kyauta ba. Bai kyauta ba domin ya taɓa zumunci.
Mm.
Idan kuwa tana ganin rayuwarta ba za ta raba, ba za a iya raba ta da 'yan uwanta ba, a yi mata shamaki, to kuma wannan tana iya neman tofa in ta ji hakan ya fi, tana iya ce masa to ba zai yiwu ba.
Mm.
Akan haka ba wai saba masa za ta yi ba, baƙin biyayya za ta yi ba.
Mm.
Kawai sai dai ta ce to sai dai ka san me matakin gaba. Amma ni ba za a raba ni da 'yan uwana ba. Ko ka zauna da ni ka bar ni in hulɗa da 'yan uwana, ko mu kuma Allah ya ba mu damar muna iya rabuwa.
Na'am.
Ai daman dalilin halaccin rabuwa kenan a musulunci. Idan aka zo inda ba kowa ba zai sallama ba.
Mm.
To ai ba mafita sai rabuwa, domin in an ci gaba da zama za a yi rigima ne.
Ba zaman ba zai yi daɗi ba.
Kuma yau ba daɗi, gaba za ta yi, ƙiyayya za ta yi, kuma mugunta za ta shigo.
Mm.
Ƙeta duk za su shigo ciki.
Na'am.
Eh, ko shi ya nakasta ta ko ita ta nakasta shi.
Na'am.
So gudun wannan shari'a ita ce sai a nemi rabuwa.
Mm. Na'am.
Amma lallai mutumin da ya hana matarsa alaƙa da 'yan uwanta da iyayenta da danginta bai kyauta ba, kuma wannan abin da ya ba addini ba ne.
Na'am.
Domin an samu wasu da daƙiƙiyar fahimta ta addini da suke cewa wai fitar mace guda uku ce kawai a duniya.
Na'am.
Daga fitowarta daga cikin mahaifiyarta zuwa duniya, sai fitarta daga gidansu zuwa gidan miji, sai fitowar da za a yi da gawarta zuwa makabarta.
Gidan miji. Na'am. Na'am.
An samu wasu a baya da daƙiƙancin addini suka yi wannan.
Na'am.
Amma dama wannan addinin ka san ba wajen annabi aka koyo shi ba.
Mm.
Don matan annabi suna fita, matan annabi suna sana'a, matan annabi kai ƙara fita har fagen yaƙi yake zuwa da su.
Na'am. Na'am.
Eh? To kenan da wa ake koyi in ba manzon Allah?
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga mutane su zo su ɗauko wani murɗaɗɗen abu kawai su je wai su ma su ce shi ma addini ne.
Na'am.
To wannan yana da hatsari.
Gaskiya ne.
Yes, bai halatta ba, baka kyauta ba, baka yi mutunci ba, su haifan maka 'ya, su haifan maka mata, wannan dangin su suka haɗu suka rufa mata asiri ta zo gidanka.
Na'am.
Kuma 'ya'yanta suna ganin jininsu ne.
Mm.
Ka zo ka ce za ka ja mata layi, ba za ta ziyarci iyayenta ba, ba za ta ziyarci 'yan uwanta ba, ba za ta ziyarci danginta ba, ba za a yi wata hulɗa arziki da ita ba.
Mm. Da ita ba. Na'am.
Wannan mugunta ce, ƙeta ce, jahilci ne, wauta ne, rashin hankali ne, shirme ne.
Mm. Mm.
Yauwa. Duk da wani yana yi a matsayin horo, amma wannan ba horo ba ne.
Na'am.
Eh, wani yana yi a matsayin horo.
A hora mace?
Akwai wanda ya ce in dai ta fita ne, in na dawo sai in ta dawo sai raina ya ɓaci.
Mm. Na'am.
In dai ta je gidansu ta dawo to sai ta zo min da wata al'ala. Sai ke ganin kamar a can ake biya mata karatu ko in ta je taro kaza sai ta zo min da fitina kaza.
Ake zuga ta. Mm. Mm.
In ta to wannan kaga ai baƙin fita yake ba.
Na'am.
A'a, ya nemi mata wani horo ne na fitar baya zuwa mata da alkhairi.
Mm.
Bai ga alfanun fitar ba.
Na'am.
Tunda ya auna in dai an fita an zo sai an zo masa da fitina.
Na'am.
Akwai wanda ma islamiyyar ake zuwa yake ce an daina zuwa.
Na'am.
Kina zuwa islamiyya amma kullum kina shirme da taɓara.
Amma ba eh na'am.
Sai ya ce to me amfanin ma karatu?
Mm.
To kaga duk irin wannan ba hanawa suke ba.
Na'am.
Suna horo ne. Ko kuma wata yana nufin ya ɗau wani lokaci ne ta daina fita saboda ƙila ƙaurin suna da ta yi kafin ya aure ta.
Mm. Na'am.
Hmm?
Mm.
Irin an yi yawan samarin nan ko an yi wasu abubuwa da ba su dace ba. Yana son ta daɗe a gidan aure abubuwa su ɗan yi nisa ƙila kafin ta fara fita.
Na'am. Mm.
Wata kuma a cikin fitar ta ce akwai rashin gaskiya.
Na'am.
To duk wannan akwai wannan ba matsala, amma haka siddan wannan laifi ne babba, kuskure ne.
Mm. Mm.
Kuma kai ma ba za ka so a raba ka da naka iyayen ba. Ba za ka so a raba ka da naka dangin ba. Dan kin san wani saboda zalunci ya yarda ta je danginsa amma ba za ta danginta.
Mm. Nata ba za ta shiga ba.
Shi kuma wani saboda daƙiƙanci da nasa dangin ma da nata wai duk ba za ta.
Da nata ba za a shiga ba.
Yauwa, shi kaɗai shi ne dangin.
Mm. Kuma wani ba za ta je ɗin ba kuma shi ma bai yadda a zo gidan shi ba.
Yau, eh, to kaga wannan ai shirme ne kuma ba daidai ba ne.
Mm. Na'am. Na'am.
Yauwa. Allah ya sa mu dace.
Akwai mata da yawa ɗori ga wannan idan ba a bar su su fita ɗin za ka ga sun in ka aka baka ka fita ɗayan za ka ga biya nan biya can daman an yi kaza an yi kaza.
Mm. Eh. Na'am. Eh. Eh. Mm. Eh, yauwa. Wani abun kuma ai dole ka kau da kai.
Mm.
Eh, namiji kada ya zama yana da doka mai tsanani, mai matse mutum.
Mm. Na'am.
Kamar ki ce ka fita gida ɗaya za ki, kuskure ne.
Mm.
Ki fita minti 10 na yi baki, wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Ɗan adam yana da larura.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu duka Duka a nan za mu karkare shirin namu na farin cikin iyali.
Mm.
A madadin shi kansa malam da muka gudanar da shirin tare da shi, malam, aiwa masu kallo da sauraron mu kenan.
To masu kalmar da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da shugabannin gudanarwa na wannan gida da dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa shirin ya zo gare ku. Ni Abasiya Musa Adam nake cewa ku tara da mu a.